Saurayi ɗan Maiduguri da saurayi ɗan Kano, wanne za ki iya zaɓa ki aura? Za ki auri ɗan Maiduguri ne ko ɗan Kano?
To, 'yan Kano suna da rowa. Mu da muka je aure garin su ma, mu muna tsamman za mu kwaso samari mu dawo. Sai muka ga abincin ma lissafowa ake mana.
Abin da za mu yi magana a kai yau kenan, yadda za mu shiga cikin garin Maiduguri mu tambaye 'yan mata. Sunana Ɗanladi Suleiman Zulum. Sai ku bi ni sannu a hankali domin mu ji ra'ayin 'yan mata a nan a cikin garin Maiduguri.
Na fi son aure ɗan Maiduguri, sabida sun san darajar mace, suna riƙe mace, kuma suna respecting ɗin mace sosai gaskiya. Irin tsakanin irin cefane ma akwai bambanci tsakanin 'yan Kano da 'yan Maiduguri gaskiya.
A gaskiya dai dan Maiduguri shi ya fi. Abin da ya sa dan Maiduguri, ka san shi dan Maiduguri ne. Amma dan Kano nan in ka ce wai sai dan Kano ne, gaskiya ɗan Kano suna da rowa sosai.
Ya kika yi kasancewa 'yan Kano suna da rowa?
Eh to, 'yan Kano suna da rowa. Mu da muka je aure garin su ma, mu muna tsamman za mu kwaso samari mu dawo. Sai muka ga abincin ma lissafowa ake mana. Shi yasa to kaga gara mun zauna a garin mu mun ci abinci. Yawa abin da zaka ji a ce maka ga nama kaza ka sa a miya ba na so ba ko ya ci sannan ba ma so. Ko su da kansu ma suna magana akan Maiduguri, Maiduguri ba rowa wajen su.
A'a, gaskiya 'yan Maiduguri sun fi daɗin sha'ani.
Akwai wani abin da kika ji ne game da 'yan Kano da yasa ba ke son su aure su?
Gaskiya ni da 'yan Maiduguri sun fi, saboda ɗan Maiduguri gaskiya ba kamar 'yan Kano ba. 'Yan Kano saboda kaga yaya ne dai mai ake cewa suna da ƙanƙamo. 'Yan nan kuma kaga ba su da shi, ba su da ƙyashi. In dai namiji yana da shi zai maka. Shi yasa.